Ta zama mai jinya. Shi kuma annabi ko ina ya shiga mu yake tunawa. Kankat dai rahama irin ta annabi. Ran da ya je inda aka je din aka yi summa da na fita dallan. Ka ji wani rahama irin na annabi, bai tuna da kowa ba, wallahi mu ya tuno. Allah ya ce masa aminci a gare ka, ya ce wa ala ibadillahi salihin, tare da mutane salihai. Da a ce ba a toge an ce salihan nan ba, da ya ce wala ibadillahi, wallahi kowa ya sha. Babu wani barazanar da za a lahira. To shi da ya je gurin abun, gurin masu abun kuma har ya roƙa ya rasa. Da ya ce wa ala ibadillahi salihin, to wannan baka duba da mu yake. In ya je inda ake zuwa mu zai tuna. Lokacin da ya zo mu ya tuna, da lokacin da zai ƙaure ya koma bayan bayan nan da mu fa yake magana. Kai in ka mutu kana ‘ya'yana dai da matana dai, ba wanda zai ce maka nan aljanna. Me da me ka cika? ‘Ya'yanka da matanka. Shi kuma annabin ummati ummati da shi ya ƙaura. Me dalili? Saboda shi mu kawai yake ji, ya san zai bar mu cikin duniya kuma gidan rikici da tashin hankali da wahalhalu da tsadan gero. Ba shi ne abincin namu ba, sai muka koma masara. To gaskiya wallahi annabi Allah yake abin da yake cewa yana jin ba daɗi an yi da kula alal nasu mashaqqatu. Yau a ce mutane suna cikin tsanani, annabi ba jin daɗi. Ka duba abin da zai baka mamaki. Wa'azi fa yayi ba a musulunta ba, sai fatan goshinsa ya tattare. Idan kaga fatan goshi ya tattare, me yake nuna? Bacin rai, bai ji daɗi ba. Allah ce la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minina. Kana takurawa kanka dan basu musulunta ba. Allah ne kake gaya masa haka, yana lallabansa. Da yayi wa'azi ba a musulunta ba, ya ƙara jin ba, Allah ce masa wasbir nafsaka ma alladhina da'una rabbahum bil ghadati. Allah ne kake ba shi haƙuri. Ka yi haƙuri da wa'annan talakawan da suke tare da kai, suke zikiri safe da yamma. Su ne mabiya Allah, masu neman Allah. Yake cewa wala ta'adu aynaka anhu turidu zinatal hayatid dunya. Kar ka damu da masu neman duniya. Talakawan nan su ne, sai ka auna ka gani. Duk wanda kaga ya damu da damuwar annabi, kaga ya damu da mutane, in ka je ka duba za ka shi irin mu irin mu ne. Ɗan fice ku bani ko? Talakawa ne wallahi. Kuma ya tabbata annabi ce ya leka aljanna sai ga mafi yawan aljanna talakawa ne. To ka ji talaka ka sha kuruminka. Annabi ya leka aljanna ga talakawa ne a ciki. Amma matsalar da aka samu, da ya leka wuta kuma sai ga mata sun fi yawa. Wata sai ya dahe ta ce, ya Rasulullahi, ta yaya muka zama fi yawa wuta? Ya ce kuna yawan tsinuwa, kuna kafircewa zamantakewa. A shekara ana miki abu mai kyau, rana ɗaya an saba, ta ce me kake mun, me ka taɓa mun? Da kaɗa hannu da juya kai cikin izgili. To Allah ya ce to an bata aikin ki. To dai in dai kika zama ɗayar maulidi, muna miki kyakkyawan addu'a ba za ki zama mai raina miji ba. Sai dai in daman soyayyar ba ta shiga zuciyarki. Duk wanda sa annabi ya ratsa zuciyarta, wallahi ba za ta zama mai izgili a miji ba. Ita da take neman Allah da ita za ta zare na mijinta ne? Ai sai ki gode Allah da rahamar da ya same ki, wanda kafin annabi ya bayyana ke fa ba mutum bane ba, ke ma kayan gado ne. Lokacin da annabi kafin ya zo an samu fatara shekara 500 fa har da kusan wai 60. Idan mutum ya zo shi ya rasu, idan iya da dukiya, da dukiyansa da matansa duk kayan gado ne, har 'ya'yansa mata. Sai a raba kawai. Ke mace ba ki da gadon komai. Abu kalilan za a je in an duba an gama ke gidan ku mata ne sun fiya, duk sai a je a yayyanka su a jefar da su, wai saboda su ba sa aiki ya da musu. Sai annabi ya zo sama miki inci. Ai ya kamata in ya ce miki dakata a nan, to ki dakata. In ba manta ba dai, ai akwai tarihin da ake cewa idan mutum ya haifi ya mace, in ba wani ya zo ce na kama ba, za a je a kai ta jeji a toni rami a binne ta da ranta saboda mace ne. Har ma Allah yana tambaya a cikin Qur'ani yake cewa bi ayyi zambin qutilat. Ranar kiyama za a tambayi duk wanda ya binne ɗan sannan, me suka yi ka binne su? To kaga wannan ai ya ishe ku abun nan, a ce yau ku da ake binnewa ake gada ku kaman kuɗi kaman kayan abun nan.
Sai yau aka wayi gari kuna da gado, kuna da ‘yanci, ku yi sana'a, ku yi aure. Saɓanin da, ko me kike sayarwa da kuɗinki da komai, idan kina ƙarƙashin wani duka nashi ne. Amma yanzu kina da ‘yanci. Da aka baki ‘yanci aka mar iyaka, sai kika tsallake iyaka, ina za ki je? Dole annabin ya leƙa ya ganki a wuta. To wannan ana ma ishara ne don ka gyara. Annabi yana son duk abin da zai halaka mu zai kwakulo ya nuna mana kar mu bi shi. Duk abin da zai gyara mana rayuwa zai kwakulo ya kawo mana dan mu. Da aka ce an ganki a wuta, to me ake so ki gyara ko? Kar ki kafirce wa miji ya ce miki gabar ki ce yamma. Kar ki bijire wa iyaye a ce zaman gida ki ce a'a kan layi. Makaranta ki ce tallan awara. Shine bijirewan aiko. To Allah sa mu dace. Na'am, ya ƙara cewa wa qala aidan da kala nabi sallallahu alaihi wa sallam ala Ummi Hani fanama indaha wa dhahika fi nawmihi thalatha marrat falamma stayqadha sa'altuhu faqala. Wata rana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Ummu Hani, ɗaya daga cikin matayensa, sai ya kishin gida. Ka gane idan annabi yana kwance, in kace yana bacci, kai ne kake bacci. Yana kwance sai ta ga ya murmushi, sai da ya murmushi sau uku. Tana nan tana kallon shi. Ka san shi annabi da yake abun kallo ne, in yana kwance abun kallo, in ya tashi abun kallo, in ya tsaya abun kallo, in yana zaune abun kallo. Shi yana kwance, ita ta zo ta kunna kallo tana kalla. Sai ta ga yana murmushi, ita ma ta murmusa, bata san me ake yi. Ita tana ga wai bacci yake yi, sai da ya sau uku. Bayan ya tashi sai take cewa Rasulullahi, na ga kana bacci kuma na ga kana dariya, sai da kai sau uku. Faƙala sai ya ce mata, ƙala li Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne ya ce mun, kaga tukuna akan aikin ake. Ya ce mala'ika Jibril ne ya ce, inna Allah ta'ala qad wahaba laka jami'a ummatika. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya baka dukkan al'ummarka gaba ɗaya. In ka gane da an baka, zai ebi kayansa duk ya kai su inda ya ga dama. Kai ku ka san ina zai kai su. Fadahiktu, sai na ɗan murmusa. Wa sami'tu sautan, sai na sake jin wani sauti. Ma haza ya Jibril? Ya ce wannan sautin kuma na menene? Ya ce haza sautin jannati taqulu kulla yawmin khamsa marratin wa shauqahu. Ya ce wannan sautin aljanna ce take yi kullum, tana yi sau biyar, tana faɗa haka wa shauqahu ila ummati Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to dalilin da yasa take wannan sautin kuma yake cewa wa kaunaha taqulu kamsa marratin, tana faɗa sau biyar ɗin nan, isharatan ila salawatil khams. Duk lokacin da mutane suka yi sallah na lokaci ɗaya, aljanna sai ta ce kai yau daɗin ku. Wai tana ji ita aljanna, wai tana ji muku murnar daɗin da za ku je ku samu kun yi sallan azhar. Idan kuka yi la'asar ma ta ce kai wayo daɗin ku. Haka har ku yi la'asar sau biyar kullum take yi. Shine sai malaka ce ai wannan tana yi ne duk lokacin da aka yi sallah, tana albishir ga mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam kukan jin daɗin ku. To Allah mun gode, kai mun ji daɗi. Yake cewa wa urdat alayya umama, za a bujiro min da al'umma. Fara'aitu ummati. Idan an bujiro da al'umma ranar kiyama, duka al'umma ke nufi tashin kiyama ke. Duka za a taso, annabi zai ce ina al'ummarsa. Idan ya hango al'umma Annabi Musa zai yi tunanin nashi ne, ya ce ba su bane. Sai ya hango wani dunkuli ba adadi, ya ce wa'yancan su ne naka. Sai ya hango su, kowa yana da fari biyar kamar doki, goshinsa yana kyalli, hannunsa yana haske, kafafunsa suna haske. Ya ce to wa'yannan su ne al'umma ka sallallahu alaihi wasallam, suna haske kalkamar lailatul badar, kamar wata daren da ta cika haskenta. Saboda me dalili? Saboda muna sallah lokaci biyar din. Idan kana alwala haske kake karawa hannunka.
Yake cewa duk mutum da yake alwala, inda yake wanke wannan haske ne. Idan mutum yana so haskensa ya yawaita, sai ya yawaita. In kana so hasken ka ya yawaita, ka yawaita alwala kenan. Idan kai sallah asuba da safe, bayan gari ya waye, in ka ga alwalan ya karye, ka sake wata alwala, za ka fita wajen neman kuɗi. Sai ka yi ƙoƙari kafin ta karye, in azahar ta yi har ta kai ka azahar, sai ka ƙara a kanta. Idan an yi la'asar ma ka fita ta karye ba, ka ƙara a kanta. Sai ya zama ka haɗe cikin alwala, to hasken ka zai fi na wanda fa baya alwala ko yaushe. Yawa shine gaskiyar magana. Yake cewa ya ce wa qala Sa'ad bin Abi Waqqas, yake cewa karajna ma annabi sallallahu alaihi wa sallam min Makkata nuridul Madina. Yace sun fito tare da Annabi, tsira da amince Allah tabbata a gare shi, za su je Madina, wato sun fito daga Makka. Falamma kana qariban min azur, sun yi kusa da wani guri da ake ce masa wannan haka, anzala, sai Annabi ya sauka, summa rafa'a yadaihi wa da'a sa'atan. Da Annabi ya sauko, sai ya daga hannu yayi addu'a, yayi addu'a na wani lokaci. Sun makarar sajidan, sai ya dawo ya sujada. Bayan ya sujada, sun makama farafa'a ya dawo, sai ya sake tashi ya daga hannunsa sama, wa da'a sa'atan, ya sake yin addu'a na wani lokaci. Sun makara sajidan, ya sake komawa ya sujada. Sun marafa'a, ya sake tasowa, farafa'a ya dawo, ya sake daga hannunsa sama, wa da asa'ata, ya sake yin addu'a. Summa sajidan, sai ya sake dawowa ya sujada. Bayan yayi shi wannan sahabi sai yake cewa fasa'alnahu, sai muka tambaye shi an zalika, akan haka, faqala, sai ya ce sa'altu rabbi.